أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 4 ga watan 1, ga watan 1, 2025, daidai da 4 ga watan 7, 1446 hijira. Muna cikin littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, cikin salatul jama'a wal imama. Wa Zaid Yazid bin al-Aswad, Yazid ibn al-Aswad, أنه صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح، فلما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا وهو برجلين لم يصليا، فدعا بهما فجيء بهما ترعد فرائصهما، فقال لهما: ما منعكما أن تصليا معنا؟ قال: قد صلينا في رحالنا. قال: فلا تفعلا إذا صليتما في رحالكما ثم أدركتما الجماعة ولم يصلي فصليا معه، فإنها لكما نافلة. Wannan hadisin na Yazid bin Aswad ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu sallama Rasulullahi sallama. Wannan sallar an yi ta a Hudaybiya, Amina, ai a Amina, a Hajjatul Wada, a masallacin Khaif Amina, a Hajjatul Wada. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ja su sallan asuba Amina. Salata subhi. To lokacin da in harafa, mana Annabi sallallahu ya idar da sallah sai in juyo. Wasu ce Annabi sallallahu yana juyo ne kallon mutane kai tsaye, in yi juyo sai ya kalli mutane gaba da gaba. Ibn Hajar ya ce abin da ake nufi in harafa, mana kumatunsu ɗaya a idansa ɗaya yana kallon mamu, idansa ɗaya kuma yana kallon alƙibla, mana kuncinsu ɗaya yana kallon mamu, kuncinsu ɗaya yana kallon alƙibla. Kaga kenan yana kallon a dama kenan ko? He juya ya kalli dama. Kaga kwiɓin fuskarsa yana kallon mamu, fuskarsa ɗaya tana kallon alƙibla, wanda shi ne akasarin malamai suke yi ko ana ƙasar Hausa. Duk shi muka ga iyayenmu suna yi a lokacin. In aka yi sallah, kaga aka yi dan liman zai kalli kudu. To kowanne kaga Ibn Hajar, kamar yadda mai Mishkat, mai Mirqatul Mafatih ya rawaito, ya ce Ibn Hajar ya ce ana nufin kuncinsa yana kallon mamu, kuncinsa yana kallon alƙibla.
Na hagun kenan. Amma in mutum ya kalli ya kalli mamu, shi ma da hujja. Falamma salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha huwa bi rajulain lam yusalliya lisalliya, sai ga wasu mutane ba su yi sallah ba. Yana juya sai gane cewa waɗannan ba su yi sallah tare da mutane ba. Fada bihi ma, sai sa a kirawo masu, ce ku je ku kirawo su. Faji bihima, sai aka zo da su. Sai aka zo da su. A wata riwayar da fatahar ta tar'udu ko tur'adu bil majhul kenan ko tur'adu fara'isuhuma, sai aka zo da su jikinsu yana karkarwa. Ana nufin nama haƙarƙari kenan, tsakanin haƙarƙari da dantse shine a tinkiya yake motsawa ko. To fara'is mana wannan fara'is tsakanin hantsa, in an yanka dabba za ka je yana motsawa, ko tana tsaye ma za ka ga yana motsawa ko. To ma'ana suna karkarwa, jikinsu yana rawa. Fara'isu ma tar'udu, ma'ana tana suna karkarwa, jikinsu yana karkarwa, suna mazari. Mun sani ba ko aya aka saukar a kansu. Faƙala lahuma, sai Annabi sallallahu alaihi ya ce musu, ma mana'akuma an tusalliya ma'ana, me ya hana ku ku yi sallah tare da mu? Ku me ya hana ku ku yi sallah tare da mu? Ya tambaye su kenan ko? Ƙala, sai suka ce, qad sallaina fi rihalina, mun yi sallah a gidajenmu, a masaukinmu muka yi sallah. Ƙala, kaga suna da hujja su a karan kansu ko? Su a ganin suna da hujja. Faƙala ya ce, fala taf'ala iza fala taf'ala, ya ce kada ku sake, kar ku haka, kada ku sake yin haka. Iza sallaituma fi rihalikuma, idan kuka yi sallah a gida, a masaukinku, summa adraktumal imama, sannan kuka riski liman zai sallah, fa salliya ma'ahu, ku yi sallah tare da shi. Fa innaha lakuma nafila, wannan sallar da kuka yi din tare da liman ta zame muku nafila. Rawahu Ahmad wal lafz lahu wa salasa wa sahu Ibn Hibban wa Tirmidhi. To kaji ba ko? An ce idan kai sallah a gida ka zo ka tarar liman bai sallah ba, ku yi sallah tare da shi. To ta gidan ce makatuba ko ta masallacin ce nafila? Sai ya ce fa innaha lakuma nafila. Wannan damirin zai koma kan wa? Zai koma kan wa? Iza adraktumal imama wa lam yusalli falyusall fasalliya ma'ahu, fasalliya ma'ahu. Fa innaha, ai ita sallar da za ku yi da liman, lakuma nafila, nafila ce a gare ku. An gane ko? Kaga wanda ka samu tare da liman ita ce nafila ne.
In baka yi ba ma dai ba matsala.
Eh, to shin ka samu jami'i ko baka samu ba? Ka yi a gida, in aka ce ta gida ita ce maktuba ɗin. To yanzu ka samu jami'i ko baka samu ba? To in aka ɗauka cewa wacce kai da liman yanzu nafila ce, to ya halatta kenan mai nafila ya bi mai farilla? A Malikiya bai halatta ba ko?
Amma kaga wannan hadisin kamar ya san sano cewa mai nafila zai bi mai farilla. Kun gane ko?
Ai wannan kan ya gai haka.
Eh. To amma akwai hadisin Zaid Yazid bin Amir hima, ba Yazid bin Aswad ba, wanda Abu Dawud ya rawaito da Daraqutni, amma da'ifi. Shi ma bai sallah ba, sai annabi ya ce, ah, baka musulunta ba ne? Ya waiwayo sai ga bai sallah ba, sai ce, ah, kai baka musulunta ba ne? Ya ce, ah, na musulunta. To ya ana sallah ba ka yi? To kaga yanzu wannan wanda za a tuhume su da wannan tuhumar suna da yawa. Kai ya na ga ana sallah a masallaci baka yi, baka musulunta ba ne? Ko ba ga ba? Eh, wani ca zai ce to kafirta ne. Sai annabi ya ce to idan ka zo ka bayan kai sallah a gida, ka zo ka tarar liman yayi sallah, yana sallah, ka yi sallah, ka zo ka tarar za a yi sallah ko ana sallah, to kai sallah tare da liman. Kana zuwa in ka tarar ana jam'i, to ka higa yi sallah da kai. Idan ka riga ka yi sallah ka kai kaɗai, to wannan wacce kai kaɗai ɗin ita ce nafila. Domin in kunta qad sallaita ta kullaka nafila wa hazihi maktuba. In ka yi riga ka yi sallah a gida, to waccan da kai sallah a gida ita ce nafila, wannan kuma ita ce maktuba, ita ce farilla. Kun gane ko? To a nan
A nan bai sa ba.
A wata riwaya ce dama na ce.
Wancan ruwaya ce Ta Yazid bin Amir.
Eh, waccan riwaya ce ta faɗa. Waccan riwaya ce ta faɗa.
Ruwayar Yazid bin Amir.
Eh, za ka ga in ana ka ne za ga wa zahab al-hadi wa Malik wa huwa qawl Shafi'i, za ka gani.
Ce ce mazhabar Hadi ɗin nan ne malam?
Eh.
Mazhabar Hadi.
Eh, wata ce ita ma, sahibul bahar kenan. Hadawiyya kenan ake ce mata.
Eh, Hadawiya nan.
Ibn Umar wani da ya tambaye ya ce to wacce ce nafila? Ya ce to kai za ka zaɓa? Eh, ya ce to idan na sallah wacce ce nafila? Ya ce ah, kai ne mai zaɓa, ka bari Allah ya sanya wacce so. To kenan wannan hadisin ya nuna halaccin yin sallah bayan ka yi sallah kuma ka zo ka tarar ana sallah, to za ka yi sallah kowace sallah. Kuma Khattabi abin da ya faɗa cikin sharhin Abu Dauda ya ce kowace sallah har magariba.
Ya saba Hanafawa.
Ya saba wa Malikiya cewa har magariba in kai sallar magariba ka zo za a yi sallar magariba, to ka higa da kai. Tirmidhi ya yi ƙarin bayani ya ce idan ka zo ka tarar ana sallah ta magariba bayan ka yi taka kai kaɗai, sai ka tarar ana magariba, to ka higa da kai. Don haka sai kai niyyar cewa wannan sallar da za ku yi da liman nafila ce. Da haka in liman ya idar, a maimakon in kai magariba biyu, ai kayi shafa'i biyu ko ai kayi wuturi biyu, to in liman ya yi sallama sai ka tayi ka ƙaro raka ɗaya, ka yi raka'a huɗu kenan. Shi kenan ko? To amma Malikiya suka ce idan mutum ya yi magariba ba zai sake ta ba. Mu wannan ita ce mazhabar da tafi daɗi ko? In kai magariba ba za ka sake ta ba. Saboda me? Saboda bayan ƙanƙanin lokaci ne da ita, kuma ita wuturi ce a sallar dare, a sallar rana. Da haka bai kamata kuma kai wuturi biyu a take a gurbi ba, ba a wuturi biyu.
Qiyasan alal laili kenan. Qiyasan kuma aka yi kiyasi cewa ba a yi wutiri biyu a dare ɗaya, to bai kamata kai magariba guda biyu ba. Shine Imamu Tirmidhi ya ce ya rawaito daga Ishaqa da Shafi'i da Thauri cewa sai ka ƙaro raka'a ɗaya ta zama raka'a huɗu. Kun fahimta ko?
Ka saba da magariba kenan.
Eh, to amma dai a nan Malikiya shine idan ka zo ka tarar ana sallar magriba kuma kai ka yi taka, shikenan ka gama, ba za ka yi magariba guda biyu ba. Amma kowace sallah in ka yi ta, in ka zo ka tarar ana jami'i, za ka shiga da kai, amma ban da magariba. Sannan kuma idan ka yi jam'i, sallah a jam'i, bai kamata ka maimaita ta a wani jam'in ba, domin ya zo a hadisi cewa la tusallu salatan fi yawmi marrataini, kar ku yi sallah ɗaya, kar ku yi sallah biyu a rana ɗaya. Sallah ta rana ɗaya ku yi sallan azhar guda biyu, kuma duk jam'i. Kar ka yaka, kar ka yi sallan azhar guda biyu duk kai kaɗai, ka yi sallah kai kaɗai, ka ƙara yin azhar kai kaɗai, bai kamata ba. Ka yi jam'i kuma ka sake yin jam'i, bai kamata ba. Amma in kai sallah kai kaɗai kuma ka zo ka tarar za a yi jam'i, sai ka shiga da kai. Wannan sassauci ne ko? Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu. Akwai hadisi ma da ya zo daga Busur bin Mahjanin, shi ma a wajen Malik ya rawaito shi, shi ma na sallar ne, idan mutum ya sallah shi kaɗai a gida, in ya dawo ya ga ana jam'i, zai shiga ya shi. Na'am. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انما جعل الامام ليؤتم به. Abin da ya sa aka sanya liman domin a cika sallah da shi, al-itmami shine a bi shi. Da haka an ajiye liman ne don a yi koyi da shi, ba don a yi tare da shi ba ko a riga shi. An ajiye liman ne don a yi mar biyayya, sai ya yi za a yi, in bai ba ba za a yi ba. Da haka idan ka saɓawa liman, to sallanka ta yi wani gurin, shi ma ya yi wani gurin. Shi ne a wata riwayar, inna ma ju'ilal imam
Can jikin bango. Kai ma tashi daga nan. Kuma tashi.
Inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi fala takhtalifu alayhi. Kar ku saba masa.
Matsa daga nan. Matsa.
To da suka ce kar ku saba masa, kar ku saba wa liman, suka ce a wajen ayyukan sallah kamar yadda hadisin ya bayyana. Wasu kuma suka ce a wajen aiki hadda, tunda aikin sallah ya ƙunshi aiki biyu, aiki na fili da aiki na ɓoye. Aiki na fili shine ruku'u, sujjada, takbir, tahlil ko? Duk wannan aiki ne na bayyane. Aiki na ɓoye shine niyya. To sai malamai suka ce ita sallah ta ƙunshi abubuwa guda biyu, dole sai kun yi tarayya da liman a wajen niyya. Azahar yake azahar kake, la'asar yake la'asar kake. Amma kai shi yana azahar, kai kana la'asar, suka ce sallah ba ta yi ba tunda ka saba masa a wajen niyya.
Wannan shine mazhabin Malikiya. Dole ne niyyarka ta zo da kai da limaminka. Idan yana azahar, kai azahar kake. Idan kuma azahar ɗin yau yake yi, kai kuma ka zo ka bihi azahar ɗin jiya, ko kuma yi azahar ɗin ta jiya yake ramawa, kai kuma ka zo ka bihi azahar ɗin yau, suka ce baɗalat, baka da sallah, saboda niyyar ku ta bambanta da kai da ta liman. Dole ne aikin sallah ya kasance cikinsa da bayansa du kuna mutaba'a da liman, ba za ka ƙibinsa ba. In ya yi sai ka yi, in bai ba, ba za ka yi ba. Domin ayyukan sallah ya kasu kaso biyu, shine idan liman ya yi ka yi, wannan shi ake so. Idan ka riga shi yi, to sallaka ta ɓaci. In ka riga shi yi kai abu guda biyu ne. Idan ka riga shi yin farilla, ka riga shi yin kabbara harama, ka riga shi sallamewa, to baka da sallah. Kai kabbara harama kafin liman, kai sallama kafin liman, baka da sallah. Amma in ruku'u ne ka riga shi, to haramun ne, amma sallarka bata ɓaci ba. Tunda Annabi sallallahu alaihi ya yi togaci yana cewa duk mutumin da yake ɗagowa kansa daga sujada kafin liman ya ɗago, to ƙwaƙwalwarsa ko ragamarsa a hannun heɗan take. Kaga bai ce sallarsa ta ɓaci ba ko? Amma ya ce ragamarsa a hannun heɗan take. To abu na uku shine ka zama abokin liman, shi kuma na makaruhi ne, ku dinga yi tare. Ko dai idan ka riga liman yi, in har ba kabbara harama bace, ba farilla bace, to haramun ne, amma sallaka bata ɓaci ba. Amma in ka riga shi kabbara harama ko ka riga shi sallama, sallaka ta ɓaci. In kuna yi tare da shi kuma sallaka tana nan, amma an hana. Kaga uku kenan ko? Abin da ya kamata shine yayi kafin ka yi, amma in kai kafin liman yayi, baka da sallah in kabbar harama ce da sallama. In kuma ruku'u ne ko sujada, an haramta ma. Ko kuma ka zama abokin liman, hima an hana. Ko kuma liman yayi ka ƙi sai kaga dama. Ka za ko wasu ko wani liman ya tafi sujada, amma kai ya kaga dama ka tafi. Ko ya dago daga sujada ya daɗe a cikin sujada bayan liman ya dago, kai kuma to zama me kake? Ka ai akwai wannan mutanen ko sai mun liman ya dago, amma shi ya kafe gohinsa, ba zai dago ba. To bai halatta liman yayi kuma ka ƙi ba. Ta an gane ko? Innama ila al-imam li yutamma bihi, an sanya liman ne domin a cika sallah dai, don haka kar a saba masa. To amma a guri guda ne ingancin sallar liman, ingancin sallar mamu bai tsaya, bai rataye da ingancin sallar liman ba. Idan liman ya zo ya tada kabar harama, to duk abin da ya za ka yi. To amma idan liman ba da tsarki, to kai sallarka bai hafi sallarka ba. An gane ku? Da haka in ya tuno ba da tsarki, to sallarsa shi ita ce ta ɓaci, amma ku ta ku tana nan. Da haka a wajen inganci ba idan liman a ce ba da tsarki, kai ma ba ka a'a, in liman ba da tsarki, shi kaɗai ne ba da tsarki, da haka shi kaɗai ne ba da sallah. Ku in ya jawo wani za ku ci gaba da sallar, sai je shi ya sake alwala. Fa idza kabbara fakabbiru wala tukabbiru hatta yukabbira. Kada idan ya kabbara ku kabbara, kar ku kabbara har sai yayi. Wa idza raka'a farka'u, idan ya ruku'u ku yi, kar ku yi ruku'u sai yayi. Wala tarka'u hatta yarka'a, kada ku yi ruku'u sai yayi. Wa idza qala sami Allahu liman hamidahu, In ya ce sami Allahu liman hamidahu, qulu Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ku ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Wa idza sajada fasjudu, idan ya sujada ku yi, wala tasjudu hatta yasjuda, kada ku yi sujada sai yayi. Wa idza salla qa'iman fa sallu qiyama, in liman ya salla a tsaye, kowa ya salla a tsaye. Wa idza salla qa'idan fa sallu qu'udan ajma'ina, idan yayi salla a zaune kuma ku yi a zaune baki ɗayan ku. Rawahu Abu Dawud wa hadha lafdhun wa asluhu fi sahihayn. To wannan hadisin fa akwai hukunce hukunce da yawa a kansa. An gane ko? Abu na farko shine ya ce idza qala sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana lakal hamdu ko rabbana wa lakal hamdu. To kenan liman ne zai ce sami Allahu liman hamida, bayan ya gama miƙewa kuma ya ce rabbana wa lakal hamdu, ko? Shi kuma mu idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, sai mamu ya ce rabbana lakal hamdu ko rabbana wa lakal hamdu. Shi ba zai ce sami Allahu liman hamida ba, zai faɗa ba. Wannan shine abin da malamai akasari suka tafi aka yi. To amma Imamu Shafi'i ya tafi akan cewa kai ma mamu za ka ce sami Allahu liman hamida. To amma wannan hadisin kaga ya fito ɓaro-ɓaro ya gaya masa ko? Cewa idza qala al-imam sami Allahu liman hamida, sai annabi ce to fa qulu rabbana wa lakal hamd. Kaga magana ta kare ko? To amma sai shi mazhabin Imam Shafi'i ya kafa hujja da sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka na yi. Kuma rawaito a hadisi da dama cewa Annabi sallallahu alaihi in ya dago daga ruku yana cewa sami Allahu liman hamida, kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. To kaga za ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wajen cewa sami Allahu liman hamida. Da haka za ka ga mutane da yawa suna ambatan sami Allahu liman hamida a mamu sahu mamu. To amma tunda a ga hujja na cewa sami Allahu liman hamida liman ne zai faɗa, kuma shi Annabi sallama ya ce sami Allahu liman hamidahu a matsayinsa na liman, ba a taɓa jansa ba sai sau ɗaya. Da haka babu riwaya da ta ce Annabi sallama ya ce da mamu su ce sami Allahu liman hamidahu yayin da ya ɗago daga kabbara, daga ruku. A'a, ca ya ce masu ce rabbana wa lakal hamd. To shi kuma Annabi sallama da'iman shine liman, ko dai yi sallah ya limanci mutane, ko kuma ya ja ya yi sallah shi kaɗai a gida, ba a jahi ba, bare a ji cewa ya ce sami Allahu liman Hamidu ko bai ce ba. Babu riwaya da ta tabbatar da cewa lokacin da Abdurrahman bin Aufin ya jahi sallah a lokacin da zai ciko raka'a ɗayan da aka tsere masa da shi da Mugira bin Shu'ba, ya ce, ko Huzaifa ya ce sami Allahu liman Hamidu lokacin da zai dago daga raka'ar da aka tsere mar a sallar asuba wadda Abdurrahman bin Auf ya ja, an yi raka'a ɗaya kafin nan Annabi ya zo. To babu wanda ya rawaito cewa Annabi a lokacin ya ce sami Allahu liman Hamidu da Abdurrahman din ya jahi sallah raka'a ɗaya. An gane ko? To da haka kenan za mu iya cewa Idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, mamu za su ce rabbana wa lakal hamd. To shine abin da mamu za su faɗa. Ba za shi mamu ba zai ce sami Allahu liman hamida. Kun fahimta ko? Amma wasu kuma sukan tafi akan hakan cewa mamu ya ce sami Allahu liman hamida. Amma mu dai abin da muka tafi akai shine ya ce mamu ya ce sami a rabbana wa lakal hamdu, ba zai ce sami Allahu liman hamidahu. To sai kuma idan liman ya sallah a zaune, kowa ma a zaunan zai yi, kamar yadda nassin hadisin ya nuna. To amma saɓanin da ya zo shine idan liman ya zauna to kowa miƙewa zai, kamar yadda ya faru a lokacin sallar da Annabi sallama ya da ya ran Asabar, saura kwana 2 ibar duniya, ija sallah. Wasu ce ran Alhamis ne da daddare ya ja sallah, Abubakar yana kabbara, ma'ana ran Alhamis wahe garin Juma'a kenan ya ja sallah ɗin. Abubakar yana, shi Annabi yana zaune, Abubakar yana tsaye, duk sahabbai suna tsaye. To ita ce sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ƙarshe, daga nan bai sake yin jami'i ba. To kaga kuma suna zaune, yana zaune shi, su kuma sauran suna tsaye.
Malam ce ya kwanta, tashi. Kai, tashi. Kai tashi daga nan. Kai tashi.
Na'am.
Kai ma tashi.
To ana gane ku? Da haka kenan yanzu abin da za mu fahimta shine wala takhtalifu alal imami, kada ku saba wa liman ya salla a zahar ku ku la'asar. Duk da wasu ce a'a, za a iya yin haka, za a iya saɓani niyya, innamal a'malu bin niyya ko? Amma da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka, haka fatawar take ko?
Kana kokonto kenan.
In kana kokonto kar ka saya, in ji wani mai
In kana kaulani ba, maganin haƙori.
In kana kaulani kar ka saya.
Kana rabawa biyu ba.
وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم راى في اصحابه تاخرا. Annabi ya ga jinkiri a sahabbansa, ta'akhuran, mana ta'akhuran din jinkirin na me? Ba jinkiri na zuwa masallaci ba, jinkirtawa mana na nesa da sahun farko. Da ya fito sai ga sahabbai a yadda ake a masallacin, kaga mu masallacin na ana sabunta ko? To a masallacin na gargajiyar misali masallaci sauran, sai ka je ka tare da mutum ya go masallaci, wai nafila zai ya koma can baya nafila ya zauna yana da lazumi. Da haka sun saba da cewa a ciko sahun gaba ko? Da haka su masallacin sai an ce a ciko sahun gaba. Da haka sahun gaba za ga ko ba komai, saboda ƙarancin ilimi bai san cewa sahun gaban ya kamata ka zo ka dirham ba.
Ni gani ke ladabi ne komawa baya baya.
To in ladabi ne komawa baya, me yasa a ɗaurin aure zai tsalallake tsalallake ce ya je can? Saboda shi dattijo ne.
Akwai gora.
Ka gani? Kaga ya san in ya koma daga can ɗin
Ba za a kai masa ba. Haka ne.
Eh?
Haka ne ba.
Ya yi nisa da shi. To kuma amma ai sahun gaban ya fi sahun goron.
A yafi.
Ko ba ka ba ne ba?
Wannan.
Amma yanzu ga mutum sai ya tsallake ya buɗe wani, ya buɗe wani, ya ce a buɗe mar, dole he ya je ya jingina da bango inda ya san nan ne ma gurin.
Sai ya je bakin rijiya.
Yawwa, a nan zai ya je nan. To amma kuma a masallaci sai ya koma can baya.
Dattijo ne ba.
Shi dattijo ne.
Wani dattijo ne, wai girman sa zai ja.
Kuma sai an ce a ciko sahun gaba sannan a zo. Me yasa mutane ba sa rige-rige ɗin sahun gaba? To amma mu a namu da yake a ɗaliban ilimi suna da yawa, sai ga kowa in ya zo nafilar ma a sahun gaban zai yi. Nan ne gurinka, nan ne nafilarka. To ya za a yi ga sahun gaba ba kowa, amma za ga masallacin fa bayan duk ya cika. Wancan ya koma bayan wasu mai ya yi nafila ya koma gefe ya zauna, wancan ma ya koma can ai bayan yin hiki. Wannan in ka zo ka ga mutane barcak a masallacin, amma sahun gaba ba kowa.
Ai ba rabo ake bane ai.
Sai an ce a ciko sahun gaba, sai kuma ga mutane an taho.
An saba.
To sai Annabi sallallahu alaihi ya ga sahabbansa suna ɗari-ɗari da sahun gaba, shine ta'akhuran, yana ganin suna jinkirtawa, mana suna ja da baya, suna ɗararewa daga sahun farko. Sai Annabi ya ce, faƙala lahum, sai ya ce, taqaddamu, ku taho, ku iyo gaba, ku iyo gaba. Fa'atimmu bi, ku dinga kwaikwayo na, in na yi ku yi, in na yi ku yi, ko? Idan na yi sai ku yi, in na yi sai ku yi, in na yi sujada ku yi sujada, in na yi ruku'u ku yi ruku'u, in na zauna ku zauna. To ku da kuke gani na ina yi, to kuma waɗanda za su zo daga baya su kuma ba sa hango ni, mewa ba sa jin muryata, ba sa gani na. To sai ku ga in ku kuka ga na yi kuka yi, su ma an suka ga kun yi, he ku yi. Haka ne ko?
Waliyutamma bikum min ba'dakum ba.
Wali yutamma bikum min ba'dakum, wanda suka zo bayan ku sai su ci, mana sai su kwaikwaye ku, mana sai su gan ku, ku yi, su ma su aikata, su ci ko sallar da ku, mana ko su kwaikwaye ku ake nufi. To kaga kenan ya halatta kai sallah baka ganin liman? Ya halatta. To baka ganin sa, baka jin sa, amma kana ganin na ba wanda suke ganin sa suke jin sa, sai kai koyi da su ko? In sun kama gwiwa, ka kama gwiwa. Akwai lokacin da muke makaranta Haɗeja, na ja, to muka fita irin cirƙalin nan da ni da yara ɗalibai na. Akwai wani yaro ɗan garinmu ne ma, ni kuma na ya kai.
Aka tafi daji.
Mun je daji a Takanakal a can haka wajejen arewa, kudu, kudu da
Can wajen gandu.
A Takanakal ne amma kuɗin.
Wajen gidan Hamza kenan.
Eh, haka. Kan ka ƙarasa stadium na haka dai.
Kan ƙarasa.
To he muka zo muke muna karatu, sai lokacin sallah ya yi. Sai suka je aka yi alwala, aka tada sahu, na wuce zan ja mu sallah. To wani yaro ɗan garinmu ne ma yara. To ya je ya yi alwala, ya taho, sai ya tarar mun yi ruku'u. Kuma daga gabar yake, sai ya tarar mun yi ruku'u. Kawai ya juya ya kalli gabar, kuma yi ma ya ruku'u.
Ya yi ruwa kenan.
A'a, tsayawa ya gu.
Ai, yake ruwa ma yau.
A hakan ya sallah, har muka yi sallah, muna yin sallah ne. Yana gaba. Sai na kira shi.
Ya zama liman.
Ko baya jiyo ni ba. Ba lasifika ba ce. Kuma yana nesa. Sai ya je, sai baya ya zo, sai na ce masa, "Kai, ya kai muna sallah kana gaban mu can. Ta yaya kake gano mu?" Ya ce, "Wai ɗan leƙowa yake." Eh, in ya ɗan leƙo ta baya, sai ya gani in Eh, to zariya ya nema da shi.
Ga an yi wani abu ni ma.
Wai ya ɗan leƙo ta baya in ya ga mun yi ruku'u ya yi. Ce to kaga kai hankalinka ba a gabar yake ba ke. Hankalinka yana baya, ba a gaba yake ba. Da haka na wayanda suke kusa da liman, sai su ciko sallah da shi. Sai kuna ganin sa kuna, wanda ko ba sa ganin liman, ba sa jin sa, Sai su dinga ganin ku ku in kun yi hesu. To idan kuma liman ɗin baka jinsa baka ganinsa, sai a lasifika kake jiyo shi. Amma inda lasifika nan ta ƙwace ta mutu, to kuma yake nan kai ba ka ji shi ba. Ya halatta ka bihi? Ya halatta in mutanen Makka suna sallah ka ajiye rediyo a gaba? Eh? Ka ce za ka bi masallacin Ka'aba?
Kano ne yake a sallar Idi ma nan na gani.
Eh?
Kano a sallar Idi.
A rediyo suke yi?
Ai, rediyon ma za a sa. Ka dinga jin ko ka yi setin da wayanka masallacin da za ka yake bi. Za ka ji in yayi ya kai ruku'u.
Live suke ko?
Eh.
Amma yanzu ai dole a daina.
Wannan a hayan suna yi.
A ai ka san daɗin akasari fa da fa lokacin muna dacan masallacin da kamar masallacin da kowa yake son ya ji hina na wannan ƙofar mata ɗin. Kuma akasari ya ga cikar tasa ma ta fice misali. To amma yanzu a Kano masallacin Idi ai ya fi kirge. Kaga, to kaga wannan ciko da ake ba za a yi ba kenan.
A biyu ke ganin wannan.
Amma za a yi shekara 20.
Ai dama na san, ni ma na san shekara 25 zuwa 30, ai masallacin idin dai wanda kowanne Bakano yake so ya zama hina na wannan ƙofar mata. Eh, na ƙofar mata. Don haka akwai lokacin da muka taho za mu, na taho daga Brigade zan zo masallacin. Kai ina jin ma ko a Sabon Gari muka bi sallah? Saboda wannan yana ganin wannan, wannan yana ganin wannan, wannan yana ganin wannan, a haka. Da rediyon kuma za ka ji. To amma yanzu kaga ba zai yiwu ba. To amma idan mutum mata suna gida za su bi sallah, su ai su dama ba ta wajaba ba. Jam'in ba wajibi ba ne a kansu. Dan ba su yi ba, ba su da laifi. وعن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال: اهتجر رسول الله صلى الله عليه وسلم حجرة بخصفة فصلى بها. هكذا مخصفة ko yawa wannan yayi kuskure. Wai sai samun bi kasafatin kuma mukhassafatin ne ko?
Mukhassafatin. Salla fiha.
Kawai ya sa wai bi kasafatin. Mukhassafa ne. Mun mimun ne abu, kai kuma ba'un ne sa? Kai ma ba'un ce? To, ba ba'un ba ce.
Khassafa. Sadun ɗin shadda ta kai.
Eh, tajara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙi, ya ɗan kewaye wani guri ya kwabar ɗinsa da ɗan bargo haka ko tamfal. Ya ɗan kewaye gurin, ya kwabar ɗinsa, sai yake sallah a gurin. Imma a masallaci ko imma a gida, tunda ya ce fil masjid, a masallaci ne. A wata riwayar, fatattabba ilaihi rijalun, mutane suka bibiye shi. Wa ja'u yusalluna bi salatihi, suka zo suke koyi da sallarsa. To yanzu me fiqihun wannan hadisi? Fiqihun wannan hadisin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi niyyar limanci ba, ko yayi niyyar ne zai sallahi kadai, amma suka zo suka jeru suka yi sahu a bayansa. Yanzu ya rikide ya zama liman. Ya halatta ai ko? Ka tahi ka zo ka kama sallah kai kadai, mutane su zo su tsaya a bayanka, amma ya kamata su dan taba ka ko? Ka san kana ja. Ko ba ka ba ne? Ka san ka koma direba, eh?
Wanda zai kai ganganci.
Eh. To da haka sai su dan taba ka, kaga ka san da mutane a bayanka kenan. Sai su ja, sai ka ci gaba da, babu laifi hakan ta faru.
Amma duk da cewa Malikiya akwai masu wata magana daban. Wa fihi afdalu salatul mar'i fi baitihi ila al-maktuba. Yace mafificiyar sallar mutum shine sallah a gida, amma banda sallar farilla. Banda sallar farilla ita ce bai halatta mutum yi ta ba, bai halatta a yi ta a gida ba sai a masallaci. Ita sallar farilla kenan. To an gane ko? Afdalu salatul mar'i fi baitihi illa al-maktuba, amma banda sallan farilla ita ce kadai ba a yarda a yi a gida ba. Ita an fi so a yi ta a masallaci. Ko mu tsaya nan ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم.